Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan'uwana kaunatattu a cikin Kristi, ina gaishe ku a cikin sunan Yesu. Muna ma Allah godiya domin kaunarsa da alherinsa mai yawa zuwa gare mu. Kamar kullum a wannan shekara, mun fara hidima na azumi, wato shirye-shirye na Faska, wanda yakan kai mu ga nasarar Yesu a kan gicciye. Yau za mu duba reflection namu a cikin littafin Wahayin Yahaya Sura 21 aya 6, wanda tana ce mana, "Ni ne Alfa, ni ne Omega," wato ni ne farko, ni ne ƙarshe. ‘Yan'uwana cikin Kristi, Yesu Almasihu ya zo duniya domin ya mutu sabili da zunubanmu. Shi yasa yana gaya mana da cewa a duk abin da za mu yi, bari shi ya zama na farko da kuma na ƙarshe. Haka kuma ya zama shi ne tsakiyar rayuwarmu, wato duk abin da za mu yi a wannan duniya, idan muka yi amfani da Yesu, muka fara tare da shi, muka gama tare da shi, ba zai taba ba mu kunya ba, zai zama mana da nasara a cikin rayuwarmu. Bari zan kai mu ga littafin Yahaya Sura 1 aya 1. Wannan ayan tana koya mana da cewa a cikin farko akwai Kalma, Kalman yana tare da Allah, Kalman kuma Allah ne. Wato, wannan shi ne bayyanarwar Allah a cikin mutane. Allah Uba ya zama mutum, ya zo duniya a kamanin Yesu Almasihu. Ya bayyana mana wane ne Allah Uba, wanne irin ƙauna Allah yake tare da mu, har ya turo Yesu domin ya mutu sabili da zunubanmu. Saboda haka ‘yan'uwana cikin Kristi, farko da ƙarshe shi ne abin da muke nema. Ba farkon ba ne, amma ƙarshen. Muna buƙata wa inda muka fara da farko, mu gama da kyau. Ta yaya za mu gama da kyau? Dole ne mu fara tare da Yesu Almasihu. ‘Yan'uwana cikin Kristi, a cikin Ikkilisiya Katolika, mun koya mana da cewa duk abin da za mu fara, mu fara tare da Yesu. Shi yasa idan muka duba a farkon sujadanmu, mukan fara cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. A ƙarshen kuma haka ne mukan kare da cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Wato mun fara tare da Yesu, mun gama tare da shi. Kuma shi ne kuma tsakiya na sujadarmu. ‘Yan'uwana cikin Kristi, a lokacin wannan azumi wanda zai kai mu ga nasarar Easter, wannan Yesu shi ne tsakiyar. A wani lokaci idan mun zo ranar Easter da dare, akwai wani candle wanda fada yakan yi amfani da shi, wato babban candle ana kira Paschal candle. Akwai rubutun da akan yi a cikin wannan candle, akan ce Alpha da Omega. Wato Yesu shi ne farko da muka fara wannan hidima, wato shirye-shirye na Faska zuwa ƙarshe, wato zuwa nasarar Yesu a kan gicciye. Wannan yana nuna mana da cewa farko Yesu Almasihu, ƙarshe Yesu Almasihu. Bari mu sa zuciya ga Yesu, mu dogara gare shi a cikin wahalarmu, a cikin famanmu, a cikin kasanmu yadda muke fama, bari mu roki Allah, Allah ya kasance tare da mu, ya zama farko a cikin abin da za mu yi. Idan Yesu ya zama farko, dukan wahalolin da muke da shi a wannan kasa, Yesu zai mana maganin shi. Ubangiji Allah ya taimake mu yayin da mun fara shirin wannan azumin, mu yi nasara kamar yadda Yesu ya yi. Dukan gwaje-gwaje da Shaidan zai kawo mana, bari mu yi nasara da shi, domin mun fara tare da shi, za mu gama tare da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.